Ina kira ga 'yan mata duk duniya da suke jina da Hausa, duk wata yarinya budurwa, ki sani yanzu duniya ta canja, zamani ya canja, zama bai kama ki ba. Ku nemi sana'a, wanda za ta shiga sana'ar ƙunshi ta je ta koya. Akwai gidan da ake zuwa a koyi ƙunshi, yarinya ƙarama ta je ta koyi ƙunshi, da kayan ƙunshi, da kayan lalle da yake sa baki, da yake sa ja, da design design na ƙunshi. Wallahi a birni yanzu yarinya ƙarama budurwa ba ta yi aure ba sai ta buɗe shagon ƙunshi. Haram ne? Ba haram ba ne. Ki gyara shagonki, ki sa masa kujerun zama da wurin zama, ba ruwanki. ‘Yan mata ne za su zo, ‘yar yarinyar da za a yi aurenta ta zo ki mata ƙunshi, in an gama a ce nawa sallama, ki ce 27,333. Yau ai amarya ce, ba ita za ta biya ba, mijin ne yana rawar jiki zai biya. Ba ku san yanzu miji in za a yi aure ma wasu ya ba da kayan kuɗin kwalliya? Ai ana biya, ko ne nan suka gama da ku ba sa biya. A oke suna biya ko? To mun zo tafsirin maza zan yaba musu ce to sun yi ƙoƙari, duk da ba Allah ne ya ce a bayar ba, ba annabi ne ya ce a bayar ba, amma sun yi ƙoƙari. Ya kamata idan yarinya za ta yi aure, dan saurayi tunda an sa ranar aure sati 2, ya dan tukuikuye haka wata 500,000 ya baki, ce ga wannan kyaje ki gyaran jiki da kwalliya. In ba ku kabbara ba, ba za a rinka karanta muku waɗannan bayanai ba. Yawwa, Allah dai ya sa ku yi daraja idan samarin nan. To kin ga ina laifi ya baki yan dubu ki 500, kika je kika kashe 20,000 a kayan kwalliya. 400 da wani abu sai ki soke kayanki, kin samu jari, ko ba haka ba ne ba? Allah ya saka da alheri. To ku yi sana'a.